الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر والتعاطف تاتلنا بالزفر. رضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس رضي الله عن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم نياس رضي الله عن مولانا أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة ورضي الله عن خليفته مولانا أحمد بن محمد التجاني خليفة الذكر. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, musamman manyan yayunmu da shugaba ya maraba da su, Alhaji Musa da Alhaji Malami, da dukkan mahalarta wannan taro, da shi wanda ya zama shine mai masaukin baki sai da Hassan, manyan mu da ƙananan mazan mu da matan mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi mun cinye lokacin mu, kuma kamar yadda kullum nake faɗa, maulidi iya zaman kawai aka yi an yi maulidi, kuma da abubuwan da suke biyo farko kafin a fara, kafin a ce jawabi za a yi, shine abin da ake nufi da maulidi. Shi jawabi kawai ƙara wa wani abu ne, ko kuma a baka labarin abin da kake so, ko ɗan tambihi ne akan abin da muke yau. Abin da aka ce za a yi magana da shi, an ce za a yi magana ne akan haƙƙin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sharifai kenan, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abubuwa guda uku, da ɗaya ayar Qur'ani ce, biyu maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake wajibi a kai shine qul la as'alukum alayya ajran illa al-mawaddata bil qurba. Wannan maganar Allah ce, kuma iyalan gidan manzon Allah ne kadai Allah ya gaya muku inna ma yuridullahu li yuzhibakum ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhhira. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tariku fi sakalaini kitabullahi wa itrati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adibu auladakum ala salas salim hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti. Dan haka wannan iyalan gidan manzon Allah da za a yi magana a kansu, haƙƙinsa a kanmu shine da haƙƙin da ya wajaba mu ba manzon Allah yana wajaba mu ba wa duk wanda aka ce sharifi ne jikan manzon Allah. Allah ya saka Maulan mu Shawali Harazim da alheri. Shi ya yi hani manzu ya ne yana cewa ya ce mu daina har abada a faɗa mu ce mun inkari. Ya ce a ruhi kar mu ƙudirce banda kyakkyawan ƙudiri. Shi ne kaɗai zai gaya maka cewa in an ce wani sharifi ne jikan manzon Allah, ko ƙarya yake ka yarda da shi kai masa hidima, saboda jikan manzon Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam. Wala mu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. Shehu ya gajiyar da duniya, ya nuna mutane martaban manzon Allah, ya nuna mutane martaban sharifai jikokin manzon Allah. Kaga cewa cikin sansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aka ce wata rana wani bawan Allah ya zo gidan shehu ya sata, aka biyo shi ana dukan shi, barawo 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 barawo. Mutumin nan kawai sai gashi a gaban shehu. Shikenan kaga mara arziki ya yi gamo da mai arziki. Duk wanda ga barawo ya shigo gidan shi ya doke shi, ai arzikin ne ba yawa. Eh, amma inda in dai bai kashe kowa ba, da abin da ya ɗauka ba wani abu ba ne, sai dai an kama shi a gargade shi gobe kar ya dawo. To amma shi Shehu Ibrahim da ke likita ne mai gyara zuwa, mai gyara bayi zuwa ga manzo Allah, shi shehu sai kasa aka kira shi, ya kira duk wanda ya dake shi, ya ce tukunna daga farko ma malam mai sunanka? Ya ce shehu sunana Muhammadu. Ya ce subhanallahi, Muhammadu a gidan nan kuma a ce masa barawo? Babu barawo mai suna Muhammadu ai. Duk Muhammadu, in dai Muhammadu ne, to wannan gidan gidansa ne, kayan da ya ɗauka nasa ne. Shehu ya bar masa kayan, ya izini duk wanda suka biyo shi su zo su ba shi hadiya. Asali dai yadda aka tara masa kuɗi daga lokacin sai da ya fi ƙarfin bukatunsa da ɗawainiyar da take kansa, ya zama shehu ya kuɓutar da shi saboda kishin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa cewa Maulana Shehu Ibrahim wata rana wani ya zo wurinsa, ya zo shi ya ce shi sharifi ne jika manzon Allah. Shehu ya girmama shi, ya karrama shi. Aka zo aka ce shehu ai ba sharifi ba ne.
Shi ce yanzu haka aka ɗauke shi a gun manzan Allah, har wani zai zo da rigar manzan Allah neman alfarma gunsa a tare, har wani zai zo da rigar manzan Allah ya ce shi na manzan Allah ne, a hana ni masa, in nai masa wa nai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu ne mai girma mutane wai a ranka cewa wai har yanzu akwai sharifai jikokin manzan Allah, wai a ga mutum baki a ce wai ya za a ce wani sharifi ne, ko kuma mutum ya ce shi sharifi ne, ba a ce wai ai babansa ya ce su ba sharifai ba ne. Wannan duka hatsari ne. Manzo Allah, Allah ya masa alƙawari, inna a'adaina kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna sha'anaka huwal abtar. Su kafirai suka yi manzon Allah gori, kai ai ya rasulullahi, tunda an haifi Ibrahim al-Mu'azzam, al-Qasim, Ummu Kulsum, Abdullahi, duk iyalanka aka haifa su dukansu ba su rayuwa, suna mutuwa, ai kai mai yankakken baya ne, bayanka ba za ta yaɗu ba. Allah ya ce ba su sani ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayansa sai ta dangana. Imam Muhajir zai zo ya yaƙi duniya ma, shi ma sharifi ne jikan manzon Allah. Inna sha'ana kawal abtar, bayan manzon Allah ba zai taɓa yankewa ba. Duk wanda yake takaita sharifai ko ya dakatar da wasu a ce sharifai ne, ya ce a wannan yana dakatar da bayan manzon Allah ne. Dan haka manzon Allah, Allah ya masa alƙawari ba zai yanke mai baya ba. Shi yasa Allah ya ta yaɗa iyalan gidan manzon Allah tun daga tsatsan na Fatima Zahra bint Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ta yaɗa iyalanta. Imam Hassan da Husaini suka haifa ƴaƴayensu, wanda na Fatima ta haifa ƴaƴa biyar, Imam Hassan da Husaini da Zainab da na mance sunan guda biyu masu kwanta min, Imam Hassan da Imam Hussein da Sayyida Zainab da Muhsin da Alƙasim. Wannan ‘ya'yan na Fatima ne, su ne suka zama na cewa duk tsatsan sharifan duniya sun fita ta nan ne, musamman Imam Hassan da Husaini. Don haka abu ne mai mamaki, saboda iyalan gidan manzon Allah an ba su wahala, an gana musu azaba, duk iyalan manzon Allah kashe su aka yi. Imam Hassan kashe shi aka yi, aka sa masa guba a shayi. Imam Husaini kashe shi aka yi, aka saka kafirai tsare wa Imam Husaini.
Don haka Imam Hassan da Husaini duka sharifai ne jikokin manzon Allah da ya zama na cewa an musguna musu ne saboda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka duba cewa duk wannan abin da aka musu an musu ne don su bayan annabi. Shi kuma duk wanda zai zama bayansa tabbatacce ne ko wani abu, to baya manzon Allah ba ne. Tun daga farkon da ake halifanci, ake halifanci, ake halifanci, tun daga halifancin Sayyidina Ababakar aka fara samun matsala akan kilafanci tsakanin iyalan gidan manzon Allah, aka samu matsala akan kilafanci tsakanin sahabbai, har wasu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ware suna halifancin su ne. Su kuma musamman Imam Ali ya ki sallama kowa ne, ba kuma bai sallama ba ne, bai fito ya mubaya'a ba ne dan cewa ga 'yar manzon Allah tana nan, wanda Ubangiji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah as'alukum alayya ajran illa al-mawaddata bil qurba, ban bar mu komai ba sai wannan wadda suka zama su ne iyalan gidana, kuma na bar muku nauya guda biyu, littafin Allah da iyalaina. To shi ma Ali ya ga ba zai iya ga iyalan manzon Allah ya zo ya bi wani ba, dan haka sai da Fatima ta yi wafati ya zo ya bi sai Imam Sayyidina Abubakar. To duk abin da Imam Hassan da Husaini suka sha wahala da duk abin da aka yi masa na tsanani a duniya, duk wannan abu ne ajiyayye da akwai ranar rama shi. Amma mafi a girman abin da ya sa sharifai suka yaɗu, musamman irin kakannin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, sun yaɗu ne bayan cewa lokacin da mulkin zalunci ya yawa a Makka, ana so a ƙarar da bayan manzon Allah, ana so a kori mulki daga gidan annabi, ya zama sahabban nan su suke ta tafiya, har da wani azzalimi daga cikin su wanda Allah ya tsine masa albarka zamanin Yazidu dan Mu'awiya, su suka fi matsawa iyalan gidan manzon Allah, suka musguna wanda dama manzon Allah ya ba da cewa za a haife shi, in aka haife shi shi zai kashe iyalaina. To haka su suka zama in aka ce kai jikan manzon Allah ne, to sai a kama ka, sai a doke ka, sai a kashe ka. Inda aka jika manzon Allah sai an kashe shi, inda za ka jika manzon Allah sai an kashe shi, kuma Allah ya kauri ya san kai. In aka ce ga jikan Yazidu ne, shi kuma tsinanne da ke la'ananne ne, sai a bar shi, sai a ci gaba, su suke mulki. Ya zama huɗuba ma in ka rubuta huɗuban juma'a, in baka tsina iyalan gidan manzon Allah ba, huɗuban ka bata cika ba. Wannan abin a da shi ake cewa Shi'a. Masu aƙidan Shi'a a da su suke ya zagin iyalan gidan, su Su suke zagin iyalan gidan manzon Allah, su suke musguna iyalan gidan manzon Allah, su sun ɓace cewa kan Shi'a wanda suke tsaye a bayan Sayyidina Ali karamallahu wajhahu su sai zama. To yanzu sai makiya Annabi suke wa 'yan Shi'a na yanzu ake musu dabo da cewa wai waɗancan ne. A'a, ba waɗancan ba ne, su wannan kishin manzon Allah suke, suna kishin iyalan gidan manzon Allah ne saboda irin musgunawa da bakantawa da cutarwa da aka iyalan gidan manzon Allah. Kuma manzon Allah ya ce bai bar mana komi ba, abin da ya bar mana nauyaya guda biyu su ne iyalan gidansa da littafi. To duk abin da manzon Allah ya bar maka kuma yana kanka. Iyalan gidan Annabi hakkinsu na kanmu, dukkan mu wajibi ne ga duk musulmi, wajibi ne sai ya sauke haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Wajibi ne in ka sauke haƙƙin manzon Allah kuma sai ka sauke haƙƙin iyalan gidan manzon Allah. Don haka wannan fitowar da suka yi shi yasa suka watsu, tunda ana kama su ana kashe su, to sai suka fito. Wannan fitowar ita sa suka watsu, watso su ne ta sa duk inda ka gani sai ka ga wani ya sauka a Misra, wani ya sauka a Sudan, wani ya sauka a Algeria, wani ya sauka ina ina. Su iyayen Shehu Tijjani suka tafi Algeria, wasu suka tafi, aka shiga a sharifai dai sai zama sun watsu a duniya har Afirka, har ta kai da sharifai sun fara shigowa Najeriya. To da haka shi kuma sirrin Allah babu inda Allah baya iya je. Shin Allah ya ce wannan abun nashi ne, to bawa Allah kayansa babu makani. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Ita abin da ake nufi da sharifta, sharifta rahama ce. Wani ma shi sharifin ne bai ma san shi sharifi ba ne, kuma ba sharadi ba ne wai sai wuta baya kona sharifi ko sai sharifi na da karatu. A wannan ba sharadi ba ne, kawai in jinin manzo Allah ba ta cikin shi kenan. Salmanu ma saboda soyayyar manzo Allah, manzo Allah ya mai da shi iyalan gidan manzo Allah. Kaga sahabin da ya zo ya sha jinin manzon Allah ma, manzo Allah ya ce maka to kai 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 canka da mutane, kai tan mutane da kai. Kuma duk wanda ya sha jinin manzo Allah ya zama jinin manzo Allah shi ma sallallahu alaihi wasallam. To iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharifi, duk inda kaga sharifi aka ce maka wannan sharifi ne, to wanda zaka kalla ba shi zaka kalla ba, manzon Allah zaka gani. Yanzu aka ce ga jikan sarkin Gombe ya zo nan, to in aka tashi kowa zai matsa mai, za a bashi kujera zauna ne, za a rinka ce masa mai martaba. In yana yarima ne a ce masa yarima, in wani abu ne ko kuma za a ce masa ranka ya daɗe sarki. To duk wanda zai zama wakilin wani ne aka girmama shi, ko protocol ɗin gwamna ko wani daga cikin protocol ɗin shugaban ƙasa aka girmama shi, dan walim lawa izil abdi izzu maliki, girman bawan ubangidansa sai aka girmama shi. Ina ga kuma wanda ya zama jikan Annabi Muhammadu ne, sharifi ne, jikan manzon Allah, shi kuma mai cancanta a masa. In ya cancanta tsuguna a gaishe da jikan wani ko dan wani a duniya, da ana sujjada wani ba Allah ba, ya kamata duk inda aka sharifi jikan manzon Allah ya masa sujjada ne. Amma tunda ba a yi wani sujjada sai Allah, to duk inda aka ga sharifi jikan manzon Allah, duk haƙƙin da ya wajaba a yi wa manzon Allah ya wajaba a yi wa sharifai jikokin manzon Allah. Kuma sharifan nan kamar yadda na faɗa, wani ma shi sharifi ne yana cikin ku amma bai san shi sharifi ba ne. Allah ya zaɓe shi kuma ya ba shi wannan falala ɗin. Kawai dai ni abin da na takaita ta, na san dai Allah ba zai ba da jinin manzon Allah kuma ya zama ƙin manzon Allah ba ne, ba zai zama kuma jinin manzon Allah kuma mai kafircewa mai bin imani da manzon Allah ba ne. Amma ta yi sharifi ne ka gan shi bai da abin da zai ci, bai da yadda zai bai da komi. Ta yi sharifi ne ka gan shi bai da ilimi, bai san komi ba. Ta yi sharifi ne ka gan shi baki irin wuluk, bai da wata alaka da wani kyau ma bare larabta ko wani abu. Kuma sharifi ne jikan manzon Allah, ba fuska ce ko jiki ko wani abu ba, kyau da komai an kare shi akan manzon Allah. Duk abin da ke ɗauke da shi na sirri manzon Allah ya tattara komai, duk abin da za a ɗauka na girma manzon Allah ya tattara. Da haka su alfarma ce ta jini, in jini ya biyo ta ciki shikenan. Abin da zan gargaɗe mu musamman yau mun hira da wasu ake ta wani a ce jikan manzon Allah ne, wani ce a ƙarya ake, wani a ce jikan manzon Allah ne, wani ce ba haka ba ne. Wannan hatsari ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fitar da ɗaya daga cikin iyalan gidana to ya tanadi inda zai zauna a wuta. Duk wanda kuma shi kuma aka ce masa shi
Shi ba ɗan gidana ba ne, ya sa kansa a gidana, shi ma ya tanadi inda zai zauna a wuta. Duk wanda kuma ɗan gidana ne aka ce masa shi ɗan gidana ne, ya fidda kansa, shi ma haka. Don haka abu ne mai hatsari, abu ne mai girma a ce wani sharifi ne jikan manzan Allah, har wani ya rinka faɗan wani abu, ko kuma wata ina ya samu, ko inda gaske ne a ga salsalarsa. Ina ruwanka da salsalarka? Kai kana da salsalar cewa tabbas kai ɗan babanka ne? Eh, wa yake da tabbacin ɗan baban shi ne shi? Tabbas ɗan babanka ne? Baka da tabbas kai ma, kuma aka gaya maka yadda. Da aka gan an cewa ni sharifi jika manzan Allah ne, ina ruwanka da cewa ta ya aka yi ya sani? Falalar Allah kuma. Don haka in kaga an ce ga sharifi, wajibi ne kai masa hidima. Kaga sharuɗin misali yana gaya mana Maulanmu Shehu Ibrahim aka ce ga sharifi har a baki ke ɗaukan nama ya bashi, ya bashi sutura da kuɗi. Su sharifai jikokin manzan Allah duk inda ka gansu sai kai musu hadiya, ko ta salati ce ko ta mai, ko sharifi da takallifi zai ma ya ce wani ba ni kaza, wajibin ka ne sai ka bashi, saboda warisin manzan Allah ne. Yi masa duk abin da kai masa manzan Allah ka yi wa. Duk abin da ka kauce wa sharifi ka kauce wa manzan Allah. Dan haka kuma ya danganta wannan sharifin ko yana bin ɗabi'un manzan Allah ko bai da halayen manzan Allah. Ma'ana ko da ba mutumin kirki ba ne a bashariya. Kaga wata rana wani malami baƙi kiran da wani sharifi jikan manzan Allah, shi sharifin nan bai da aiki sai shan giya, fajirci da komi. Shi ko malamin nan ya bi Allah yana sau da kafa, sai ya zama malamin nan an rako shi a baya ana tafiya za a raka shi karatu, an taru an taru, sai sharifin nan ya cikwame shi, ya ce mai kai baki dan baƙaƙe, kai ba kowa ba, ba dan kowa ba, ana bin ka a baya kana hura kai kana jin kai wani abu ne. Gani ni kuma jikan manzon Allah ne, kuma ka bari ba kowa a bayana. Ya ce a'a sharifi, ai ni na yi hali ne da kakanka manzan Allah, na bi halin kakanka manzan Allah ne, da suka gani sai suka ɗauka ni ne ɗan kakan naka manzan Allah, kai kuma ka yi hali ne da kakana baki ɗan baƙaƙen nan, da suka ganka sai suka ɗauka kai ne ɗan kakana baki ɗan baƙaƙen nan, shi yasa suka zama haka. To dan haka ba wai korewa ba ce aka ce in ka bi halin manzan Allah kana sharifi to haka ake so. In baka bi halin manzan Allah ba kana sharifi ka samu na kaso, amma dai sharifi ne kai jikan manzan Allah. Kai ko su bilan duk abin da zaka, duk yadda zaka yi martaban ka ba za ka samu jikan manzan Allah ba. To dan haka duk yadda kake in aka ce ga jikan manzan Allah, jikan manzan Allah ya fi ka, saboda shi yana da salsala, yana da daga Allah, hasken Allah ne ainihin sirrinsa, jininsa kuma sai ya dangana tun daga manzan Allah har kan annabi Adamu. To dan haka wajibi ne duk inda aka sharifi jikan manzan, kar mutum yanzu kamar mun taso tare da ku tun muna yara, ka san gidanmu, ka san babana. Wata ran bayan shekara 40 sai na ce ni sharifi ne jikan manzan Allah. Ba ruwanka da inda na samu, ba ruwanka, na sallama. Yanzu na ce ni sharifi ne, shikenan sai me to ni sharifi ne jikan manzan Allah, shikenan sai a bani hakki na sharifi ne, a gaisa a girmama ni saboda girman manzan Allah ko shikenan sai a zauna lafiya. Amma fa in ka ce ni ba sharifi ba ne kai ta maganganu, kuma ƙarshe sai aka samu ni sharifi ne. Ta yi babana ba sharifi ba ne, amma baka san ko mama ta sharifiya bace. Ta yi ba su sani ba ne da, sai daga baya aka bi tarihi sai aka samu aisha ruwa da ne kakan maman mamana, sai aka ji ko in mamanka sharifiya ce ko kai sharifi ne, babanka ba sharifi ba ne. In babanka sharifi ne ku sharifai ne, mamanku ba sharifiya ba ne. Shi jinin manzo Allah ko ta ina ana ɗauka, in ta mace ne za a ɗauka, in namiji ne za a ɗauka, tunda ainihin jinin ma daga mace aka fara ɗauka sai da tana fara mata Zahra. Don haka ba a cewa wai in sharifi dan mace ne ba sharifi ba ne. Don haka ina karkara gargaɗin mu, mu yi a hankali, mu kiyaye kar wani ya taɓa ji daga baya can da ka san mutum ba a ce mai sharifi, daga ƙarshe a ce wani sharifi ne jika manzo Allah kai inkari. Ba ruwanmu da inkari, mutum ko me ya zo ce shi ne to abin shi Allah ya isa ya fiye da haka. Ko Allah ba abin da ba zai yi ba, musamman a kan iyalan gidan manzon Allah. Kuma ba ruwanmu da zagin sahabban annabi, ba ruwanmu da taɓa alfarman kowane bawan Allah. Duk shehunan mu abin girmamawa ne, musamman shi ma maulan mu kabari ma mana Mamuda, shi ma maulan mu Shehu Tijjani sharifi ne jikan manzon Allah, kuma nasabarsa ta dangana harkar manzon Allah. Duk waliyan nan su ma sharifai ne jikokin manzon Allah, mutum ɗaya ne a cikin su 313 nan ba sharifi ba. Don haka manzon Allah nasabarsa tsaftatacciya ce, duk wanda ya biyo ta cikin sa tsaftatacce ne. In dai za a girmama jikan wani a duniya to wajibi ne a girmama jikan manzon Allah. Abin kunya shine yanzu da wani zai zo ya ce ai shi gwamna babbansa ne ko suna da alaka da gwamna ta wani waje, ba wanda zai bincika bare ya gane ƙarya yake. Amma duk wai wanda ya zo ce shi jikan manzon Allah ne shine abun ƙaryatawa. To don haka ina ƙara jan hankalin mu mutane, ba ruwan kowa. Mutum ya zo ya ce shi jikan manzon Allah ne, shikenan ka yadda. Kana da abin hidima kai masa hidima, ka zo gunsa ce maka addu'a, shikenan komin ɗawainiyarsa da ya ɗaura maka kuma ba ruwanka. Kowa jikan manzon Allah ne. Don haka wannan shine nasiha ta a gare mu, mu kiyaye bakinmu, mu kiyaye bakin mu. Lalace kubba alaika haza, ka kiyaye wannan harshen, wannan harshen sai ya halakar da mutum. Yawwa, Yanzu za ka yi faɗan magana da za ta yi da bashi wannan kai, yanzu nan za ka yi faɗan da za a kore ka addinin gaba ɗaya da wannan harshen, sai ka faɗi maganar da Allah zai yi fushi da kai da har abada. Ba ruwan mutane da taɓa alfarman manzan Allah, ba ruwan mutane da taɓa iyalan gidan manzan Allah, ba ruwan mutane da taɓa sabon manzan Allah, ba ruwan mutane da taɓa alƙur'ani, ba ruwan mutane da taɓa alfarman waliyai ko a ina ne. Kawai kai dan Shehu wani ne ko dan zawiyan su wani ne ko duk shehunan nan sabon Shehu Tijjani, dukkan su almajiran Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma manzo Allah ya ga masa ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talmizuka talmizani, kulli ashabika la yuzuni la yuzini. Kaga saban ka cuta da ni, saban ka sabai na ne, talakawa ka talakawa ne, almajiran ka almajiran na, ka gaya musu kan su cuce ni. Ce ta yara su cuce ka? Yace ɗayan su ya cuce ɗayan su. To mu kiyaye alfarman yan uwan musamman da baki. Kar ka rinka cin mutuncin mutane, kar ka rinka zagin mutane, ka zauna da kowa lafiya. Mutane suna da sirrin manzo Allah ɗauke da su, baka san yaushe aka yi tajalli ba. Ko mutane ne kamar yadda aka sani jikokin manzon Allah nan, wala mushawar bata ya ce sharifai da yawa a Gombe wanda su kansu ba su san kansu ba, ba san shi sharifai ba ne. Kaga kar mutane su zo ana zaune da su kai ba san sharifi. Yanzu nan ɗin nan a cikin mu akwai wanda wallahi na san sharifai ne, jikokin manzon Allah ne. Wasu ma ba su sani ba, amma na sani a gun iyayensu, na sani kuma. Yanzu a nan akwai wanda sharifi ne, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dan haka kar shi yasa mu riƙa girmama junanmu, mu riƙa taka alfarma. Mu dai alhamdulillah muna gode wa Allah da ke Allah yin ba masu jin kai ba ne ko wasu alfahari ko wani abu, shi yasa wata ran muke ga kaman ma Allah bai mana wata baiwa ko daraja ba. To dan haka wannan shine kadai jawabi na a taƙaice. Muna fata Allah ba mu albarkan iyalan gidan manzon Allah, Allah ba mu ikon musu hidima, Allah tashe mu a tutar masoya manzon Allah, Allah kuma ya sa ceton da iyalan gidan annabi za su yi da nuna maƙiyansa da za su yi, saboda matsalar da ake ji tashin kiyama. Shehu Mudi Salga wali ne, jikan manzon Allah ne shi ma, wali ne, sabon Shehu Ibrahim ya sadu da Shehu har Shehu ya aike shi. Shehu Mudi Salga ya mafarki an tashi kiyama yana gaban Allah. Allah ya ce Mudi Salga duk abin da kai yau ba su karɓuwa, duk abin da kai da hidimar da kai wa Shehu da komai ɗin nan. Shehu fa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Shi fa ba wai magana ba, Shehu ya kira sunansa ya ka Mahamudu Salga, je kasuwa ka so min tsakiya. Shehu ya aike shi ko, amma ya ce shi da kansa yana faɗa, ya je an ga tashin kiyama ya ga shi Allah bai karɓe shi da komai ba. Sai ya ga wata yarinya sharifiya, babanta almajirinsa ne, sharifi jikan manzo Allah ne, amma in an zo gurinsu yana da ɗaukan alheri ya mata. Sai ya ganta, sai ta ce zo, sai ta kama hannun Shehu Mudi Salga, ta kama shi ta kai shi gun manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi na san wannan. Ta ce ta san shi. Sai Shehu Mudi Salga ya farka. Washe gari kawai da safe sai Shehu ya tattara maza maza sai ya tafi gidansu. Shehu da gashi ga lungu, ai Shehu da Shehu a ɗauke da kaya. A shelan kowa zai ku bani, ku bani. Shehu sai da ya je har gida. Babanta an ce ga Shehu Mudi Salga ya fito Rajab Rajab. A Shehu ce je ka ba gunka na zo ba, ina yarka wance? Shehu Mudi Salga yana ganin ta ya ce ina roƙonki abin da kika min ki tabbatar min da shi ran kiyama a gaban kakanki manzon Allah. Kuma ya yi mata hidima ya wuce. Sha'anin sharifai ba ƙarya ba ne, sha'anin sharifai ba wasa ba ne, sai an je lahira. Shugaban samarin aljanna sai ne Imamu Hassan ne da Imamu Husaini, su ne shababu ahli jannati. Sai da Fatima kuma ita ce sai da ta nisa'il alamina. Duk wanda ya taɓa alfarman ɗansu ɗaya a duniya, to in ka je lahira su ke rabon arziki. In ka je ka ba ka yi da su a nan, su ma ba za su yi da kai a can ba. Dan haka mu kiyaye da gaske, kar mu yadda. Wallahi ba wasu wanda suka fi mu san iyalan gidan manzon Allah, saboda mu kashe kanmu akan iyalan gidan annabi. In ana kashe kai, za mu iya sara kan kowa waye ne akan iyalan gidan manzon Allah. Mu dai soyayyar maladafa ce, shi yasa ba sai mun yanka jikinmu ko wani abu ba. Mu soyayyar mu tana nan ɗauke da jalala da kamala a haɗe ne. Su kuwa da aka ba soyayya mai jalala sai su ta yanka jikinsu, amma mu da za a yanka jinin namu in zai fito wallahi sai ya rubuta sunan iyalan gidan manzon Allah. Eh, wallahi da shi aka halicce mu. Da haka to mu yi soyayya da gaske, mu kiyaye wannan alfarma. Kar ma mutum ya zama mai zagin abun halitta. Yau ka san mutum kun taso tare, washe gari sai ya ce annabi ne Allah ya aiko shi, sai ka ce a wani ni dai ban ce ko ba, amma dai Allah ya alƙawari daga manzon Allah ba zai aiko annabi ba, shikenan tashi ka bashi waje. In ya ci gaba da yi yana nan zai ji abin da ya ji. Yau ka tashi ba gane wani gobe ne cewa ni sharifi ne jika, shikenan a Allah misalan Allah ba mu albarkacin ku yi gaban kana da 200 da hadiya ka bashi, shikenan kana da buƙata ce yi maka addu'a, ko fasiki ne ma addu'a Allah zai karɓa addu'a. Mai hankali, mai hattara.
Saboda manzo Allah ya ce ahli baiti ka safinatu nuhin man ta'allaka bihim naja. In aka ce maka karatu ya zo haka, ba sai an ce maka in baka haka ba ka yanzu aka ce maka in ka sha wannan ruwan maganin hauka ne, misali a kowa a gari mahaukaci ne, za ka ce duk wanda ya sha ruwan nan maganin hauka ne, ba sai an ce kuma duk wanda ya zo garin bai sha ba zai zama ya haukace ba ko? In an ci jirgin iyalan gidan manzo Allah jirgin annabi Nuhu ne, duk wanda ya riko da su ya tsira, ba kuma ya an da an ce maka duk wanda ya ba su kuma ya halaka ba, halakakken ne dama. Da haka mu yi a hankali, mu zauna da kowa lafiya a cikin mutane, ba mu san ina za a samu sirrin manzon Allah ba. Sirrin annabi yawo yake wa alamu anna fikum rasulullahi. Kar mutum ya yi wasa kuma ya zo ya halakar da kansa, ko ya zo ya kaddaro kansa bala'i da ba zai iya ba, ko ka jawo iyayenka masifa. Amma ka kowa ya da gaske. An karɓo na Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ta yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rajab. Babu wani gida da haske bai shiga ba a shikin da shikan da aka yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi lam tazal fi dama'ir al-khawd tuktaru lakal ummahati wal ahba'u. Zamani bai gushe ba sai da aka yi ta tace iyalan gidan manzon Allah. Ana Amina ta ga annabawa guda tara sun zo sun mata bisharar samuwar manzon Allah: Adamu, Shisu, Idrisu, Nuhu, Hudu, Ibrahim, Isma'ila, Isa, Musa. Wannan duk sun zo sun yi wa Nana Amina bishara da samuwar manzon Allah. Nana Amina ta ga abubuwa guda tara da daga abubuwa ɗaukar cikin manzon Allah, katangan Kisra, duniya ta ƙauna ta cika da farin ciki, aka fasa na rasa wata aka tsaye da ita, korama ta kafe, duk wani irhasa, duk abin kafirci da zuwa manzo Allah sai da aka Allah karya shi ya shafe shi. Na Amina har ta kai da tana ganin bangon duniya da mafaɗar rana da mahudar rana. Na Amina da za ta haifi manzo Allah ta kasance ita kadai na ɗaki, kuma ta kasance cikin tsoro. A baya kafin nan ta ce ba wani alama da yasa ta gane tana da ciki sai ta ankara bata ga ta ba. Kuma wani mai zuwa ya zo mata ya ce, kin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane kuwa? Ana Amina ta ce ta bace bata ƙara gani sosai da aiwata ya zo ya ce, kice kina neman tsari daga Allah guda ɗaya sharrin dukkan wani mai hasada, in kika haife ki sa masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana Amina Allah ya ƙara mata yadda ta ce ran da za ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin watan tara, a wata na farko, a dare na farko a cikin wata na tara, ta ji ana mata magana da har ta ji farin ciki ya lulluɓe ta. Na Amina ta ji ana gaya mata za ta haifi wanda da ya akan godiya mata da shukuru. Na Amina ta ji ana gaya mata za ki samu biyan bukatunki. Na Amina ta ce an gaya mata za ki haifi hasken haska ke watan watanni. Na Amina a gaba ta ji cewa wannan ciki na ta yana so ya sauka. Ta haifi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya ne ga dukkan matan duniya kar wata ta yi ciki sai da nabi saboda girma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na Allah ƙara mata yadda ta ce ran da ta haifi manzo Allah ta ga wasu mata tsaye su kan bishiyoyin dibino. Ta tambaye sa ina kusan ɗaya, ta ce Asiya matar Fir'auna, ɗayar Maryamu ce yar Imrana, sauran matan kuma hurul ini ne, duka sun zo karɓar haihuwar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ta ce sai ta ga wani kyalle ya zo ya decoration ɗakin ta. Annabi na sai ta ga cewa ta ga mahudar rana da mafaɗar rana. Annabi sai ta ga tutoci guda uku, ɗaya a tsakiyar duniya, ɗaya a ƙarshen duniya, ɗaya a ɗakin Ka'aba. Kawai sai bigin ta zo sai ta ga ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya ainul haqqi tajalla minha urush al-aqadi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Alayka ya sabwatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Ya rahmatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya martabati jami'ata lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
فاتية لبديل إيجاد براءة الاستهلاك.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
عليك يا من خاتمية براءة المكتب والكمال.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
عليك أيها الحجاب الأعزاء.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا نور عرش الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
نور الإنسان.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا إنسان العيون.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا خاتم النبيين والمرسلين.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
لا يعلم ولا فقر.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا سيدنا محمد.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
والرحيم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الرحمن.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا نور السماوات والأرض.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الباب والمفتاح.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
والراحة والنجاة.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
يا الأنوار والأسرار.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
التجليات.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
ولا كمال الذات.
Sallallahu Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
العقودة والسيادة.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
مفرج الكروب.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صاحب اللواء.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
الأرواح والأشباح.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
التشكلات الباهرة.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ما ينطق عن الهوى.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
البصر وما طغى.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
إلا عبد الزاهر.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
والمصباح.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
والفلاح.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
البيداء.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
والعارفين.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
والمصباح.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
الدين والسلام.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
نبي الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
نبي الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
شفيع يوم المحشر.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
خير المرسلين.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. Kamar yadda kullum ake ƙara faɗa dai, wannan tsayuwa ana yin ta ne don girmamawa ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi duk abin da ake yin shi a manzon Allah ba abu ne na wasa ba. Wata rana wani kullum yana zuwa maulidi, in ya je wajen maulidin sai ya ga an tashi an tsaya, in an zo wajen aihuwa sai shi ya ƙi tsayuwa, sai ga an tashi an tsaya sai ya ƙi tsayuwa. Shikenan wata ran sai ya ga an tashi kiyama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai aka miƙe, sai zai miƙe, sai manzo Allah ya ce masa, "Zauna, zauna, kar ka tashi, kar ka tashi. Kai da in ka ganni na zo waje ba ka tashi, sai yanzu ne za ka tashi. Duk wanda ya tashi nan aka ce masa shi kowa ya tuce aljanna, shi ba a yi da shi ba, ba a ce mai tafi ba, a ce mai kare tafi ba." Da haka shi da kansa washe gari da ya zo wajen maulidi ya karɓi sifika yake bayani, kuma sai ya zama shine shugaban ma masu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk abin da ka ga magabata sun yi ba abu ne aka yi shi don son zuciya ba, abu ne na gaske. Haka a rinka girmama manzon Allah. Duk abin da ya shafi girman manzon Allah yi ake, ko ma baka fahimci me ba ne ka yi tambaya maka ƙarin bayani. Wannan waje in an tsaya Annabi na gun, kuma an yi ne don girmamawa ga Annabi. Duk inda manzon Allah yake kuma buƙata kowace ce mai sauƙi ce, saboda Alƙasimu na waje. Alƙasimu na nan, duk abin da aka nema za a samu. Da haka muna tawassuli da manzon Allah, muna tawassuli da san da Allah yake wa manzon Allah, saboda abin da manzon Allah yake ɗauke da shi na sirrin Allah, saboda girman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, saboda zuciyar Annabi, saboda ruhin Annabi Allah, saboda muƙamin manzon Allah, saboda alfarman iyalan gidan manzon Allah, saboda albarkar sabon Annabi, saboda alƙur'anin manzon Allah, saboda diwanin manzon Allah, Allah saboda albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim na dukkan shaunan mu. Kowa Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya faranta mana, Allah ya ɗauke mana kunci da baƙin ciki da dukkan damuwa. Kowa Allah ya yalwata masa duk abin da muke nema, Allah ya lamunce mana cikin sauƙi. Allah ya saka iya mu da alkhairi, wanda suka mutu Allah ya fi musu, wanda muke da su Allah samu gama da su lafiya. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya jaddada masa salama. Dukkan shehunan mu da magabatan mu da ba su lafiya, Allah ba su lafiya. Ko da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Kowa da abin da yake gudurce da shi na buƙata, da wanda za a yi faɗa da wanda ba za a yi faɗa, Allah ka ba mu albarkar manzo Allah. Najeriya Allah zauna da mu lafiya, Allah zauna da mu lafiya, Allah zauna da mu lafiya. Inda ake fita zuwa na tashi tashi hankali, Allah ya ɗauke mana wannan tsadar rayuwa, Allah ya ɗauke mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Shi wanda ya gayyace wannan majalisa ya sa Allah saka masa alheri, Allah ya biya masa bukatunsa, da shi da ƴan uwansu da suke zaune a wannan gida, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu yalwa a cikin harkokin. Allah saukar da albarka, mu ma muka zo Allah saukar mana da albarka.
Allah la mu ce mana ziyarar manzo Allah, Allah la mu ce mana ziyarar Shehu Tijjani, Allah la mu ce mana ziyarar Shehu Ibrahim. Allah ya dada mu yadda da shi bayan kowa da abin da yake nema Allah ya lamunce masa. Wanda su aure a gaba Allah ya taya su, Allah ya musu. Wanda ba su da shi Allah ya ba su, wanda suka yi Allah ya ƙara musu, wanda suka yi Allah ya riƙe musu, wanda ba su da mahalli Allah ya lamunce musu, wanda suka yi shi Allah ya ƙara musu, wanda suka fara ginin ba su ƙarasa ba Allah ya ƙarasa musu, wanda suke hidima tun daga kawo kayan sauti har zauna har tashi a wannan maulidi Allah ya saka mu zahiri, musamman yan diwani Allah ya karfafe su, Allah ya ƙara musu ƙarfi, da zakiran mu da sha'iran mu da dukkan wanda suke halarta wannan maulidi akai akai kullum Allah ya saka kowa da alheri, kowa Allah masa yadda yake so, Allah ya faranta mana. Allah muna tawassuli da annabi ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, ba dan ayyukan mu ba, dan zaƙin bakin mu ba, dan mun iya faɗa ba, dan albarkar manzo Allah. Allah ka yalwata mana. Wanda suke gidan nan akwai marasa lafiya Allah ba su lafiya, kowa da abin da ya gida mashi Allah ɗauke masa, wanda ake bin su bashi Allah biya musu, wanda suke cikin kunci Allah fitar da su, wanda suke cikin wani hali Allah ɗauke musu, wanda wani abu ya musu nauyi Allah sauke musu. Wanda za mu iya tuna na buƙata wanda muka tuna da wanda muka tuna ba Allah na rafa yi duka kama abin da muke tsoron sharri wanda muka faɗa da wanda muka faɗa Allah ka kiyaye za mu cikin amincin tabbata wani wani sirrin gare mu. Fatiha da salatul Fati ba Abubakar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Na'am. Akwai ɗaya daga cikin yan uwanmu shi ma an kai matarsa asibiti za ta aihu, Allah ya sauke ta lafiya, Allah sa ta aihu lafiya na albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.